الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فهو المهتد، ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدي نبينا محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwana masu girma, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Barkanmu da haɗuwa a wannan dare mai albarka a wannan makaranta tamu na karatun tafsirin Alkur'ani mai girma wadda muka saba gabatarwa a wannan masallaci namu, Masjid Darul Hadis na garin Mubi mai albarka. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu lafiya da zaman lafiya da abin da lafiyar za ta buƙata. Yau muna dare na 9 ga watar Rabiul Awwal, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wadda ya dace da 15 ga watan 10, miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam shekara 2021. Muna cikin tafsirin sura ta 7, Suratul A'raf. Idan ba a mance ba, mun tsaya akan aya ta 56. Yau za mu tashi akan aya ta 57. Aya ta 54 muka fara karatu daga mako da ya gabata, makonni biyu da suka gabata, faɗin Allah Tabaraka wa Ta'ala: inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam thumma stawa 'alal arsh yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hasithan wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatin bi amri ala lahul khalqu wal amru tabarakallahu rabbul alamin. Ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadin. Wa la tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uhu khawfan wa tam'a inna rahmatallahi qariban minal muhsinin. Waɗannan ayoyi guda uku su ne abin da muka karanta a mako da ya gabata, ko makonni biyu da suka gabata, lokaci da muka gabatar da tafsirin waɗannan ayoyi. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya mana albarka cikin abin da muka faɗe shi. Ina ga abin da ba mu faɗa ba dangane da waɗance aninka ayoyi, dangane da abin da ya shafi wujuhul kira'at, kamar yadda karatunmu yakan taɓa wasu ɓangaren na wujuhul kira'at da kuma asbabun nuzul da sauransu.
Faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala yughshil lailan nahar, wannan shine kira'a na jumhurin malamai na ƙura'u gaba ɗaya, suna karanta shi da yughshil lailan nahar. Amma Hamza da Kisa'i wadda suka rawaito da Abi Bakrin wadda ya rawaito daga Asim, sun karanta shi da tashdid, yughashshil lailan nahar. Madadin yughshil lailan nahar suna karanta yughashshil lailan nahara yatlubuhu hasisan. Washamsa sai su karanta da cewa washamsu wal qamaru wan nujum musakharatun bi amri, sai zamanto musakharat habar ne. Wannan shine abin da ba mu faɗe shi ba a mako da muka yi karatun waɗannan ayoyi. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mun dace. Za mu tashi aya ta 57, faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala wa huwa allazi yursilu riyaha bushran bayna yaday rahmati. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته حتى إذا أقلت سحابا ثقالا سقناه لبلد ميت فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات كذلك نخرج الموتى لعلهم تذكرون.
Allah Tabaraka wa ta'ala lokaci da ya karasa mana bayani dangane da abin da ya shafi halitta tasa wadda suke a'azamu makhluqatillahi azza wa jalla ala wajhil ard, Allah ya ambaci manya-manyar halittu wadda ɗan adam yake ganin su ya gane Allah Tabaraka wa ta'ala da su, kaman irin su sammai da kasai da kuma rana da wata da taurari. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya yi magana dangane da kuma barna a bayan kasa a cikin wannan duniya, a cikin waɗannan ajramu samawiya, a karkashinsu a dinga yin barna a bayan kasa. Allah ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, to kar ku yi barna a bayan kasa, wannan kasan ba mu gina ta ba domin a yi barna a cikinta. Kar ku yi barna a bayan kasa ba'da islahiya, bayan mun gyara ta, mun aiko annabawa sun karantar da tauhidi a cikinta. Wad'uhu khawfan, ku bauta wa Allah, ku roki Allah, ku kira sunar Allah Tabaraka wa ta'ala khawfan, kuna masu tsoro Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare ku daga fadawa ukubarsa. Wa tama'a, kuma kuna kwaɗayin Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi kyawawa da kuka aikata saboda girman rahamarsa, domin rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala yana kusa ga waɗanda suke masu kyautatawa. Inna rahmatallahi qarib minal muhsinin. To a bayan wannan ayoyin sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya fara bayani dangane da abin da ya shafi wasu halittun Allah Tabaraka wa ta'ala waɗanda su ma ababen ban mamaki ne, wadda halittu ne da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi kuma rahama ne ga wato bayin Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine ruwan sama da kuma samar da iska. Yadda kuma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya halicci ruwa sai ya sanya alakar samuwar ruwar sai da iska. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala da ya samar da ɗan adam ta kasa, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya rayuwar ɗan adam ɗin ba ta yiwuwa sai da iska. Sa'an nan kuwa Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya sanya rayuwar dukkan wani rayayye baya yiwuwa sai da ruwa, wadda ruwa kuwa ba ta samuwa sai da iska. Kaga wannan yana daga cikin a'azamu kudratullahi tabaraka wa ta'ala, wadda ɗan adam zai gani ya tuna girman Allah Tabaraka wa ta'ala.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa huwa allazi yursilu riyah, Allah shine wadda ya aiko ar-riyaha isaku, bushran baina yadai rahmati, bushran ko nushran baina yadai rahmati, don su zame masu albishiri kafin nar sokowar rahamansa, ko su zame masu yada alkairai kafin nan sokar rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala. Hatta idza aqallat sahaban, har sai lokacin da wannan iska ɗin sun cincibi wato giragizai sikalan masu nauyi da suka cika da ruwa a cike makil, suqnahu li baladin mayyit, sai mu je mu ajiye shi a inda zai shayar da guri wanda yake matacce, inda guri da baya sirar da siro saboda rani ya kashe wannan gurin. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ajiye wannan ruwan, wannan giragizan daura da inda wannan ruwan zai sauka ya rayar da wannan kasa wadda yake matacce. Fa'anzalna bihil ma'a, sai mu saukar da ruwa da wannan giragizan, min kulli fa'akharajna bihi min kulli thamarat, sai mu fitar da dukkan wasu nau'ukar 'ya'yan itatuwa. Kazalika nukhrijul mauta, kamar yadda muka fitar da 'ya'yan itatuwa a kasa da take matacciya, kazalika nukhrijul mauta, kamar haka za mu fitar da matattu cikin kaburburansu in muka nufita da alkiyama. La'allakum tadhakkaruna, mun faɗa muku haka ne ko za ku wa'astu tun kuna da rai. Ubangiji ta'ala ya sa muna daga cikin masu wa'astuwa. ‘Yan uwa, wannan aya za mu faɗi wasu abubuwa da yake ciki na wato kudura na Allah Tabaraka wa ta'ala da yi wa ɗan adam, wadda kuma wannan ya isa ya nuna maka cewa Kur'ani gagarabadau ne, littafi ne wadda yake al-mu'jiza al-mustamirra al-khalida, mu'jiza ce wadda take mai gudana, sanar kuma wadda take diman da'iman tana cikin wato tana gagaran dukkan wanda ya ce Alkur'ani ba maganar Allah ba ne tabaraka wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa huwa allazi yursilu riyaha, Allah shine wadda ya aiko ar-riyaha isaku. To idan ka dubi iska zaka ga isaku da muke da su, muna da iska ta ɓangarora jawanibul arba'a, su ne waɗanda suke alaka da ruwa. Iska ta ɓangare guda huɗu su suke da alaka da ruwa. Akwai iska da take shimaliya, iska da take tasowa ta arewa. Akwai iska da take tasowa junubiya ta kudu. Akwai iska da take tasowa wato garbiya ta yamma. Akwai wadda take tasowa ta wato gabas. Wannan da take tasowa ta yamma ana ce da ita dabur, wadda take tasowa ta gabas ana ce da ita sabah. To wannan isaku guda huɗu, idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawwana wato cloud, ya kawwana hadiri, ya kawwana hadiri, idan hadiri ya samu a wannan lokaci din, hadiri zai samu ne tare da wato tiriri na zafin kasa, kamar yadda malamai suka faɗa. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa rana ta fito, shine alaka na waɗancar ayoyi, inna rabbakumullah alladhi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyam thumma stawa alal arsh yughshi al-layla nahara. Kamar ka ce to me yasa aka kawo maganar dare da yini? Ya tulubuhu hasisan, dare da yini suna neman juna da gaggawa. Sai Allah ya ce washamsa wal qamara wan nujuma musakhkharatin bi amrihi, da rana da wata da taurari a hore suke bisa al'amarin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To me alakar rana da wata da taurari da wannan aya din? Allah Tabaraka wa ta'ala yana so ya faɗa mana cewa shi rana ko raɗaɗi ko tiriri na rana Idan ya zo aka samu in'ikazi, wannan reflection na hasken rana ya duki kasa, to a wannan lokacin ana samun ɗumi yana tashuwa, sai ya haɗu da ruwan kogi. A wannan lokaci ɗin zai tafasa wannan ruwan, sai ruwan ya zamanto tiriri, shine vapor, sai ya zamanto tiriri, sai ya tashi. Idan ya tashi sama, isaku guda huɗu da muka ambata, iska da yake ɓangaren arewaci shine shimali, riyahu shimali, to sai tusiru sahab, sai su su kora waɗannan giragizan. Sa'an nan sai kuma shi iskan wato dabur, iskan wato iska na wato kudanci, shi ko sai ya kori wannan, sai ya tattara shi jama'a ku, sai ya tara wannan giragizan a inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake so ya saukar da wannan ruwan. Sa'annar iskan sabah idan ya zo, shi ne wadda zai zo ya rarrabar da wannan, amma shi iskan dabur idan ya zo ɗaiɗaita ruwan zai yi. To sai ka ga wancar kasan sun samu, wancar kasan sun samu, wancar kasan sun samu. Dabur ne yake rabar da wannan giragizan zuwa inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake so. Wannan shine ma'anar huwa alladhi yursilu riya. Shi yasa aka ce arriyaha, ba kawo shi da arriha ba. Allah shine wanda yake saukar da arriyaha, isaku, don su zame bushran ko nushran, kamar yadda malamai suka karanta. Malamai kamar Hamza da Kisa'i da Asim da Ibnu Asim sun karanta da cewa huwa allazi yursilu riha bi ifrat, huwa allazi yursilu rih, Allah shine wanda yake saukar da arrih, iska. Malamai jumhur sun karanta da riyah, wato isaku. Bushran baina dai rahmati, wannan kira'a ta bushran Asim ne kadai ya karanta shi da bushran baina dai rahmati, amma sauran malamai ƙura sun karanta shi bi dammin nuni wa shin, suka ce nushuran bi dammin nun wa shin, nushuran baina yadai rahmati. Idan ka karanta shi bushuran sai ya zame wato albishiri ne, don ya zama jam'u mubashir, wato sai ya zame jam'u mubashir. In ya zame bushiran baina yadai rahmati, ai mubashiran, sai ya zame jam'i ne mubashiran, sai ya zame jam'i ne na bashir, bashiran baina yadai rahmati, sai dan ya zame mai albishiri ne. Daga kun ga hadiri, idan zafi ne ya dame ku, sai kaga kun fara murmushi don kun san bayan shi ruwa zai zo. Idan misali manoma ne, in suka ga ruwa, in suka ga hadari, kaga bushiran baina yadai rahmati, mai albishiri ne kafin nan saukar rahamar Allah shine ruwa. A wannan lokaci sai kaga ana farin ciki, za mu samu ruwa yau da ikon Allah, saboda ruwa rahama ne. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa huwa alladhi, Allah shine wanda ya sanya minal ma'i kulla shay'in hayyin, daga wato shine wanda ya sanya a daga ruwa ne kowane abu yake iya rayuwa. Shi yasa zaka ga mota idan mutum ya kunna, in babu ruwa sai ta yi knock, haka ne? Idan ka kunna mashin, idan babu ruwa sai ka ga ta mutu. Idan babu ruwa, hatta wannan AC da kake shan iska da shi, inda Allah zai ɗauke ruwa a sama ya ɗauke na kasa, wallahi sai ta bar yin aiki. Kai karan kanka ɗan adam da kake kera waɗannan ababen, idan babu ruwa ba za ka rayu ba. Shi yasa masana hematology waɗanda suka san wato halayya, wato halitta na ɗan adam, suna magana dangane da sanin halitta na ɗan adam da numfashin ɗan adam, suna magana suna cewa inda za a rasa ruwa, A duniya na tsawon sekanni, to ɗan adam yana iya rasa hankalinsa da kuma tunaninsa. Jama'a, muna ganewa? Amma idan da ɗan adam zai rasa abinci, suka ce mutum zai iya rayuwa na awa 72 babu abinci. Ruwa da saurar abin da ya ci, glucose na jikinsa zai iya rikansa tsawon waɗannan awanni. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya iska albishiri ne a lokacin da ya koro giragizai. Allah ta'ala ya ce huwallazi yursilu riyaha, Allah nan shine wanda yake aiko da isaku bushran baina dai rahmati, don su zama albishiri kafin zuwar rahamarsa, shine ruwa. Hatta idza aqallat sahaban, har idan wannan iskan ya zo sai cincibi giragizai sikalan, waɗanda suke masu nauyi da ruwa, sukunahu libaladin mayyit, sai mu ajiye shi wannan giragizan libalad, a guri. Balad ɗin nan ana nufin guri, wato muradiful ard ne, ana nufin wato baladun ai ardun mayyit, kasa da yake matacce. Allah zai ajiye shi a kasa da yake matacce. A fa'anzalna bihi, sai mu fitar da wannan giragizan ko wannan ruwan alma'a, za mu saukar da wannan ruwan da wannan girgijin alma'a ruwa. Fa akhrajna bihi, sai mu fitar da wannan ruwan min kulli thamarat, daga dukkan nau'ukar 'ya'yan itatuwa. Kazalikal khuruj, kamar haka kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yake fitar da mamaci idan ya mutu daga cikin kabarinsa. Yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake rayar da kasa idan ta mutu, to haka nar Allah Tabaraka wa ta'ala yake rayar da ɗan adam idan ya mutu. Wannan ya yi daidai da aya da yake cikin Suratul Rum. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa min ayatihi an yursila riyaha mubashirat. Yana daga cikin ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala an yursila riyaha, Allah ya aiko muku isaku mubashirat, waɗanda za su zame albishiri. A cikin Alkur'ani mai girma, malaman tafsiri suka ce duk inda Allah ya kawo iska wadda yake zamewa albishiri ga rahamar Allah, za ku ga da jam'i Allah yake kawo shi. Mafiya yawa yana zuwa da jam'i. Huwa alladhi yursilu riyaha mubashiratin, huwa alladhi yursilu riyaha bushran bayna yaday rahmati. Kaga riyah, amma da ya tashi magana akan wato iska da ya halaka Adawa da Samudawa, da yake daga cikin waɗancan iskokin guda huɗu da muka ambata, da dabur da sabah, sai Allah ya kira su da rih. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce rihan rihan fiha azabun alim tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la yura illa masakinuhum. Hakanar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce rihan sarsaran fi yaumi nahsin. Kaga rihan sarsara, iska wadda take kugi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce sakharaha alaihim saba'a layalin wa samaniyata ayyamin khusuma fataral qauma fiha sar'a. Kaga wannan iska idan aka kira ta da ifradi, malamai suka ce iska ce ta azaba. Amma idan aka kira ta da sunar jam'i, to a nan ana magana ne akan iskar rahama. Muna roƙon Allah ta'ala ya haɗa mu da rahamarsa. Allah ya ce hatta idza aqallat sahaban siqalan suqnahu li baladin mayyit. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi haka a cikin Suratul Fatir, wallahu alladhi arsala riyaha fatusiru sahaban fasuqnahu ila baladin mayyit. Haka nar kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin Suratu Sajada, awalam yarau Anna nasuqul ma'a ila al-ardil jurzi linukhrija bihi zar'an ta'kulu minhu an'amuhum wa anfusuhum afala yubsirun. Kaga wannan duka Allah Tabaraka wa ta'ala yana mana ishara zuwa ga me? Zuwa ga arriyahu, arriyahu rihur rahma, arriyahu isaku ne na rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kazalika, kamar yadda muka fitar da sirrai daga cikin wato kasa wadda ta mace, nukhrijul mauta, haka za mu fitar da matattu daga cikin kaburburansu. La'allahum tadhakkaruna, mun faɗa muku ne ko za ku wa'aztu ku yi imani da shi tun kafin nar ku mutu. Wannan jan kunne ne gare mu ‘yan uwa, saboda mu faɗaku da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya shar'anta mana, abinda kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labarinsa. Yana daga cikin abin da kafiran baya suka karyata tashuwa bayan an mutu. A idza mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamab'usun. A idza mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamadinun. Aw aba'una al-awwalun. Kul innal awwalina wal akhirina lamajmu'una ila mikati yawmin ma'lum. Kul innal awwalina wal akhirina lamajmu'una ila mikati yawmin ma'lum. Allah Tabaraka wa ta'ala yana ba da labari dangane da waɗanda suke kafirai, suna cewa a idza mitna wa kunna turaban, yanzu idan muka mutu muka zame turbaya, a inna lamab'usun, za a iya tada mu mu zaman torayayyu bayan haka. A wani ayan cewa suke a idza mitna wa kunna turaban a inna lamadinun, idan muka mutu yanzu muka zame turbaya za a tada mu a yi mana hisabi. Wai gaske ne abin da annabawan kunnan suke faɗa? Shi yasa Walidu bin al-Mugira da annabi ya yi masa wannan wa'azi, annabi ya ce masa in ya mutu zai zame turbaya, in ya zame turbaya kuma Allah zai tada shi. A wannan lokacin sai ya je makabarta ya ɗauko kashi, kashin da ya rututtuke, kashin da ya fara zamantowa kasa, sai ya zo da shi gaban manzon Allah, sai ya dinga murza wannan kashin, yana cewa yanzu wai za a tashe mu bayan mun zame kashi, kuma kashin rututtukekkiya za a iya tada mu? Allah ya ce awalam yaral insanu anna khalaqnahu min qablu wa lam yaku shay'a wa daraba lana masalan wa nasiya khalqa kala man yuhyil idhama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra wa huwa bikulli khalqin alim. Ka dubi dan adam, mun halicce shi daga babu, daga babu muka halicci dan adam, muka samar da shi ya zame digon majina, digon maniyi, ya yi kwanaki 40 a matsayin maniyi a cikin mahaifiyarsa, muka rikida shi ya zame jini bayan kwana 40, muka rikida shi ya zame soka, muka lulluɓe soka da kashi da fata, muka sanya masa rai. A wannan lokacin gashi ya fito duniya kuma wai har yana buga mana misali. Wa daraba lana masalan wa nasiya khalqa, yana buga mana misali ya mance halittarsa, yana cewa yanzu za a iya tada rututtukakkiyar kashi bayan ta mutu. Kul, ka ce masa ya Rasulallah, yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra, wanda ya kagi halittanta, alladhi ansha'aha yani alladhi khalaqaha wa ikhtara'aha awwala marra bighairi mislin sabiq, wanda ya kirkire ta ba tare da wani misali da ya gabata ba, to zai iya tada ta bayan ta mutu. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce za'ama alladhina kafaru allan yub'asu, kafirai sun raye cewa wai ba za a tashi alkiyama ba. Kul bala, ka ce e wa rabbi, na ranse da ubangiji na, latubu a sunna, wallahi za a tashe ku, thumma latunabba'unna bima amiltum, kuma za a baku labarin abin da kuka aikata.
Wa zalika ala Allahi yasirun. Yin haka a gurin Allah abu ne mai sauƙi. Allah ya kashe ka ya tada ka abu ne mai sauƙi. Don haka ne Allah ya buga misali a cikin Alkur'ani mai girma a gurare masu yawa. Mutanen zamanin Annabi Musa alaihi salam, Annabi Musa ya je ya zaɓi mutum 70 suka je ganawa da Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya yi magana da Annabi Musa a wannan lokacin, suka ce, lan nu'mina laka hatta nara Allah jahara. Ba za mu yi imani da kai ba sai in mun kalli Allah kiri da muzu, in mun kalli Allah iyanan ido da ido mun kalle shi, to za mu yi imani. Idan ba mu kalle shi ba, ba za mu yi imani ba. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kashe su. Da Allah ya kashe su sai ya tada su. Summa ba'asnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun. Allah ya tada su bayan sun mutu, watakila za su gode wa ni'imar Allah. To waɗanda Allah ya kashe su su 70, idan ya ga dama zai iya kashe duniya ya tada ta. A zamanin Annabi Musa har yanzu aka kashe mutum, sai suka yi basaja suka ɓoyar da kawukansu. Sai suka zo gwajar Annabi Musa suka ce, muna so a gaya mana waye ya kashe mana ɗan uwa. Annabi Musa ya ce, izbahu bakara, ku nemo ɗan maraki ku yanka. Suka ce, a tattakhizuna huzwa, izgilanci zaka mana? Annabi Musa ya ce, a'udhu billahi an akuna minal jahilin. Izgilanci aikin jahilai ne. Suka ce, wane irin shanu za mu yanka? Annabi Musa ya ce, inna Allah ya ce in gaya muku, innaha bakaratun la faridun wala bikrun awanun baina zalik. Ku yanka yar maraki wadda take ba budurwa ba kuma ba tsohuwa ba. Awanun baina zalik, saka-sakiya, middle age kenan, wadda take saka-sakiya, ku yanka ta. Suka ce, to ma launuha, wace irin kala ne shanu? A al'ada kuma dama an san shanu da suka fi yawa ai kala uku ne, haka ne? Ko a samu ja, ko a samu baki, ko a samu fari. To a wannan lokacin sai Allah ya ce, innaha bakaratun safra'u faqi'un launuha, ku je ku nemo shanu da yake yelo, yelon kuma yelo shar, yelon da babu garwaye a ciki. Kaga sun samu matsala. Sai suka sake cewa, mu ba mu gane ba, innal bakara ta shabaha alaina, shanun nan fa ta rudar da mu, wace irin shanu ne, mai noma ne ko wadda ba ta noma, wadda ake kiwonta a gida ko wadda ake mata laftun kaya? Annabi Musa Allah ya ce masa, ka ce musu innaha bakaratun la zalulun tuthirul ard, ba shanu da aka horar da ita da noman kasa ba ne, wala taskil arsa harsa musallamatun lashi tafiya, kuma ba shanu ba ne wadda take shayar da wato gonaki, lashiya tafiya, kuma babu garwayin wani launi tare da launinta. A wannan lokaci sai suka je suka nemi shanun, suka same ta da wahala, fazabahuha wa ma kadu yaf'aluna, suka yanka ta, amma ba da niyyar, ba su ma so su yanka wannan shanun ba saboda wahala da suka sha akan shanu. Suka yanka wannan shanu. Annabi Musa ya ce, to Allah ya ce in gaya muku, idribuhu bi ba'dihha, ku ɗauki sashin wannan shanun ku bugi wannan mamacin, zai tashi yayi bayani. Suka ɗauki sashin wannan shanu suka duki jikin mamacin, suka taɓa jikin mamacin da wannan, sai gashi ya tashi ya zauna ya ce, ɗan wane, jikan wane wanda muka haɗa ɗan uwa da shi, ɗan shi, wato ɗan baffana, ɗan wato ɗa da yake kira na baffa kenan, ɗan ɗan uwan shi shine ya kashe shi saboda ya ci gadonsa. Sai sake ya koma ya mutu. Allah ya ce, kazalika yuhyillahu al-mauta wa yurikum ayatihi la'allakum ta'qilun. Haka Allah yake rayar da matacce ya nuna muku ayoyinsa ko za ku yi hankali ku gane cewa in kun mutu za a tashe ku. A zamanin Annabi Ibrahim alayhi salam, Nimruz la'anatullahi alaihi, Annabi Ibrahim ya je yana mishi wa'azi, ya ce, Rabbi alladhi yuhyi wa yumitu, Ubangiji na shine wanda yake rayarwa kuma yake kashewa. Namaruz ya ce ni ma ana uhyi wa umit, ni ma ina rayawa kuma ina kashewa. Ya ce amma bari in baka abun a aikace, bari in yi proving ɗin abun da na faɗa. Saboda haka ya ce a kawo fursuna guda biyu, ɗaya wanda ya cancanci life in prison ne. Saboda haka sai ya ce masa, kai da aka sa maka za ka rayu dindindin a fursuna, ka je na yafe maka. Ya ce na raya ko ban raya ba? Ya ce kai kuwa da dama an baka watanni ne saboda ka saci kon kaza, to kai shi kuma a kashe shi. Sai aka sa aka yanka shi. Ya ce kaga wanda ya cancanci ya mutu shi aka raya, wanda kuma ya cancanci ya rayu shi aka kashe. Na kashe kuma na raya. Sai kuma me? Annabi Ibrahim ya ce fa inna Allaha ya ati bi shamsi min al-mashriqi fa ati biha min al-maghrib. To Ubangiji na Allah shi yake fito da rana ta gabas ya faɗar da ita ta yamma, kai kuma ka fito da ita ta yamma ta faɗi ta gabas idan kai injiniya ne mu gani. Fa buhita alladhi kafar, sai ruɗe. Wallahu la yahdi al-qaumal zalimin, Allah baya shiryar da mutane arna. Saboda haka Annabi Ibrahim alayhi salam yana komawa gida sai ya ce rabbi arini kaifa tuhil mauta, ya Allah ka nuna mini yadda kake rayar da matacce, saboda in karantar da mutane practically ba theoretically ba. Allah ya ce wa Annabi Ibrahim awalam tu'min, imaninka ta samu rauni ne? Kala bala, ya ce a'a Allah na yi imani kuma cikakkiyar imani, walakin liyatma inna qalbi, sai dai domin zuciyata ta samu nutsuwa. Ni ɗan adam ne, duk da ni annabinka ne, amma ni ɗan adam ne. Ɗan adam yana so ya kalla zahiri kafin nan ya samu nutsuwa. Allah ya ce fa khuz arba'atan min at-tayr, ka kama tsuntsu guda huɗu masu jinsi mabambanta, fasurhunna ilaik, sanar ka yanka su, sun maj'al ala kulli jabalin minhunna juz'a. In ka dake naman su suka cakuɗanye da juna da fuka-fukin da namar yadda ba za a iya bambance wannan namar zabuwa ne, wannan na agwagwa, wannan na hasbiya, wannan na kurciya, wannan na kaza ba, yadda suka cakuɗanye da juna, to sai ka riƙe kawukansu, sun madu uhunna ya atina ka saya, ka je gefe ka saya ka kira su. Annabi Ibrahim ya daka naman nan suka daku, suka zame gari, suka haɗe abu, suka zama abu ɗaya. Ya riƙe kawukan tsuntsayen guda huɗu, sai ya kira su, yana kiransu sai gashi sun taso, naman suka haɗe suka zame gangan jiki. Kowane gangan jiki ya zo ya jona da kan da yake nashi ne, bai jona da kan ɗan uwansa ba. Suka tashi suka fire. Allah ya ce to kamar haka muke rayar da matacce ko da ya rututtuke ya zama turbaya ya Ibrahim. A zamanin Annabi Dawud alaihi salam, Allah ya jarrabi mutane 70,000 da annoba. Annabinsu Shamwin ya ce musu kar ku fita daga wannan gari, ku yi haƙuri a cikin garin, saboda shi annoba communicable disease ne, cuta ne wadda za ka iya ɗaukawa idan ka fita ka shiga inda akwai cutan, in ka zo dawowa za ka dawo inda babu, za ka dawo musu da shi. In kuwa a nan akwai, to in ka je inda babu to za ka kai wannan cutan. Kenar kaga wanda ya fara discovering cewa communicable disease, Turawa ne suka gane karya yake yi. Alkur'ani tun babu bature, Kur'ani ya ba da labarin akwai communicable disease, akwai non communicable disease. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce to ka gaya musu kar su gudu. Sai suka ce a'a, ta yaya za su ga mutuwa ya zo ya same su har gida, ya cincibe su, ya ɗauke su suna zaune, a gwamma su fita. Allah ya ce alam tara ilal ladina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut faqala lahumullahu mutu. Mutum 70,000 Allah ya ce baka samu labarin su ba, sun guji mutuwa, sun fita daga garinsu, a hanyar su kawai Allah ya ce ku mutu duka, gaba ɗayansu sai suka mutu.
Summa ahyahum, sai Allah ya rayar da su da addu'ar annabinsu. Annabinsu ya ce, ya Allah, in ka kashe mutanen nan duka, ya Allah, to ya Allah, ai za a ce addini na addinin kisan kai ne. Ya Allah, ka tausaya mini, Allah ka tashe su. Allah ya tada waɗannan mutane ɗin har suka bar duniya suna jin warin mutuwa a jikinsu. Saboda mutuwa ko na barazana Allah ya maka, zaka gane lallai mutuwar ce. Shi yasa aka ce ka shirya wa mutuwa tun kafin mutuwar ta iske maka. Tazawwad lilladhi la budda minhu fa innal mauta miqatul ibadi wa tub amma janaita wa anta hayyun satandam in rahalta bi ghairi zadi. Saboda haka a wannan lokaci mutanen nan suka mutu kuma Allah ya tashe su. Idan Allah zai iya kashe mutum 70,000 kuma ya tayar da su bayan sun yi wasu kwanaki masu yawa, kamar haka Allah zai iya kashe ni da kai ya tada mu. Uzair, wasu malamai suka ce annabi ne, wasu suka ce rajulun ne arifun bitaurat, masanin attaura ne, mabiyi ne daga cikin almajiran annabi, almajiran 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 Annabi Musa alayhi salam. Uzairu yana wucewa zai tafi Baitul Maqdis, ya zo ya samu alkarya na Ariha ko Aila ta rututtuke ta faɗi a kan rufinta. A wannan lokaci sai ya yi mamaki, ya yi mamaki, ya ce anna yuhuyi Allahu, anna yuhuyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. A'a, yanzu Allah zai tada wannan alkaryar bayan ta mutu, ta rututtuge, ta zame kuya, ta zame kufai, ta zame kufayi. Fa amatahu Allahu mi'ata am, sai Allah ya karɓi rayuwarsa sai da ya shekara 100 yana mace a gwajen. Summa ba'asa, sai Allah ya tashe shi. Lokacin da ya yi wannan maganar da safiya ne ko da yammaci, a wannan lokacin Allah ya tashe shi. Kala kam labist, sai Allah ya ce masa kwana nawa ka yi a nan? Ya ɗaga ido ya kalla rana tana faɗuwa, ya san kuma da safe ne ya faɗi a gwajen. Ya ce labistu yauman aw ba'da yau, ya ce ina gani 24 hours na yi ko kuma 12 hours, mana yini ɗaya ko kuma rabin yini ne. Qala bal labista mi'ata am, Allah ya ce a'a, ka rayu shekara, ka mutu a nan, ka zauna shekara 100 kana mace. Duba, undur ila ta'amika wa sharabik, duba abincinka. Ya dubi abincinsa, ya dubi abincin, lam ya tasanna, abincin bai canza ko kala ba, babu wani fungi a sama, babu wani bai wato contaminate, abincin bai canza ba. Ya dubi abin shansa, ras, bai canza ba. Sai ya fara shakka. To Allah ya ce maka ka wuni shekara 100, 100 years ka yi a nan, ka yi sanctuary ɗaya, amma a wannan lokacin kuma ka dubi abincinka, abincin da kuma baya wuce 72 hours zai iya spoil, zai iya ɓacewa. Yana dubawa sai ga a'a, abinci bai canza ba, kuma Allah ya ce masa shekara 100. To kaga zai bukaci tambaya. Saboda haka a wannan lokaci sai Allah ya ce masa kana mamaki ko? Unzur ila himari, to duba zuwa ga jakinka. Yana dubawa sai kalli jakinsa ya ruɓe, ya rututtuke, ya narke, ya zame tulin kasa, ya zama tulin kasa. A wannan lokaci Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya tada jakin. Yana tada jakin, jakin sai dunkule ya zame wato jaki, hatta da baibayin kafan jakin sai da ya dawo. Allah Tabaraka wa ta'ala da ya dawar da wannan jakin, Sai Allah ya ce masa, to kamar haka muke rayar da matacce, kamar haka muke buga misali, muke buga aya saboda mutane masu tunani. Uzair daga wancan lokacin bai sake shakka dangane da Allah zai iya tada mutum ko ba zai iya tayarwa ba. Waɗannan misalai da muka bayar guda biyar dukkaninsu a cikin sura guda ɗaya ne. Ka koma cikin sura ta 18, kissar da kayan da Ashabul Kahaf, waɗannan samari guda takwas da suka fita suka guji, suka yi gudu da tauhidinsu, suka je suka shiga cikin kogo. Sun shiga wannan kogon sai da suka rayu shekara 300 a cikin wannan kogon. Suna mace, amma tun da ruɓewa ba a hannun halitta take ba, babu abun da za ta ruɓe sai in Allah ya ce ki ruɓe kafin ta ruɓe. Babu abun da zai mutu sai in Allah ya ce ka mutu. Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce su mutu sai suka mutu, amma da ya ce wa gangan jikin yana buƙatar gangan jikin kar ta ruɓe, su kuwa sai suka tabbata a cikin wato rayayyu. Saboda haka a wannan lokaci sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya bar gangan jikinsu ba ta lalace ba tsawon shekaru 300. Suna kwance a wannan gwajen. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya kasance gangan jikin da take tana da buƙatar vitamin D, wadda vitamin D kuwa daga rana ne, daga hasken rana take. Duk lokaci da rana za ta fito sai Allah ya juyar da gangan jikinsu. Idan gangan jikin ta juya, rana ta haska bayansu. Gobe idan kuwa ranar za ta fito sai Allah ya juya su sai ta haska gabansu. Da haka aka yi maintaining ɗin wannan gangan jikin nasu sai da gangunan jikinsu suka yi shekara 300 ba tare da ruhi a cikin gangunan jikin ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tada su, sai wani daga cikinsu ya ce, ib'asu ahadakum bi warakikum ilal madina liyanzuru ayyuha azqa ta'am. Ku tura waninku da kuɗinku da kuke da shi ya shiga cikin garin nan, ya je ya duba muku waye ne wadda yake da waɗanda suke da abinci da ya dace da addinin mu sai ya sayo mana. Saboda haka a wannan lokaci ɗaya daga cikinsu ya tashi ya shiga cikin garin. Da ya shiga cikin garin, yana shiga ma kawai sai ga kiran da Allah ya masa ya sha bamban da kira da sauran mutanen suke da shi. Duk inda ya saya a gaban mutane sai ya ga ya fi su da wasu zira'ai. Ina fatar mun gane. Wannan kuma ma'arufun ne dama a cikin addini. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allaha lamma bada khalqa Adam khalaqa Adam ala 60 zira'a. Lokacin da Allah ya fara halitta, ya halicci Annabi Adam ne akan zira'i 60. Shi yasa Annabi Adam da zai zo duniya da kowa sai ya zamanto wada a gaban shi. Hatta Ad da Samud da ake cewa da Annabi Adam zai bayyana, to a wannan lokacin da zai gansu kananu ne. Ba gushe ba, duniya kasa, Annabi ya ce tana cinye halittar ɗan adam, tana cinye halittar ɗan adam har yadda muke a yanzu. Amma dukkan lokaci da ɗan adam ya yi wa Allah biyayya, idan ya koma zuwa ga mahaliccinsa, in Allah zai shigar da shi aljanna, zai shigar da shi ne akan tsawo na Annabi Adam alaihi salam. Allah ka ba mu aljanna, ka sare mu daga wuta. To lokacin da wannan mutum ya shiga cikin gari sai ya kalli hatta a ginin jiki ya ɗara su, yana fitar da kuɗi. Sai wani ya ce, me wannan? Kenar kaga ba ma danda ya gan shi kamar samfurin kuɗi da zai ce kuɗin ina ne wannan ko? Amma tun da ya ce me wannan, Yana nuna cewa abun ya fita ma daga tsarin kuɗi da suka sani. Sai aka nemo wani tsoho da ya fi kowa tsufa a garin, aka ce, ka taɓa ganin wannan kuɗin? Ya ce, eh, akwai kakan kakan kakata ya taɓa barin irin wannan, an samu a cikin kayayyaki da aka gada nasa. Sai aka ce, to wannan ko dai su ne mutane da sarki da Kayanusu ya rubuta labarin sunan ne. To kuma lokacin sarkin wancan lokacin shi kuma musulmi ne. Saboda haka sai sarkin ya nema wato a kawo masa mutumin. Aka kawo masa, in yana magana, maganan ya sha bamban da nasu. Saboda haka a wannan lokaci sai ce, nuna mini inda sauranku suke. Ya je da su bakin kogon, yana shigan bakin kogon sai ya ce, to ai asirinmu ya tono. Sai suka ce, ya Allah, muna roƙonka Allah ka karɓi rayuwarmu, kuma Allah kar ka sa wannan gwajen wato a iya fitar da mu daga nan. Saboda haka sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ɗauki rayukansu gaba ɗayansu, gaba ɗayansu su takwas ɗin sai suka mutu. Sarkin nan yana shiga sai ya ce, godiya ta tabbata ga Allah da bai kashe ni bai nuna mini waɗannan mutane ɗin da kakanninmu suka rubuta su a tarihi. Sai ya ce, lanattakhizanna alaihim masjida, za mu gina gwajar bauta a gwajen wannan makabartar nasu. A zamanin da rikar guraren da salihai suka mutu a matsayin gwajar bauta wannan ba laifi ba ne, amma a addinin Annabi Muhammad haramun ne. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, la tattakhizu kabri idan, la tattakhizu kabri wasanan yu'bad, wa la tattakhizuhu idan. Annabi ya ce, kar ku riki kabari ne ya zame gunki da za a ringa bautata mai, kar ku riki kabari ne ya zame gwajar taro, ya zame wato gwaje da za a yi bukukuwa a kayukansu. Saboda addinin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba da biki ba ne ake nuna cewa an yi ibada. Shi yasa duk inda aka shar'anta mana biki za ku ga basu da yawa a cikin rayuwar musulmi. Idan ka ɗauki a makonni za ka ga ranar Juma'a aka shar'anta mana idi. Idan ka ɗauki a shekara za ka ga yawmul adha aka sanya mana a matsayin idi. Idan ka ɗauki a cikin shekara ɗin za ka ga yawmul fitr shi ma idi ne. Idan ka ɗauki taro na duniya gaba ɗaya za ka ga Allah ya sanya a rayuwar mutum akwai idi, shine wato Hajjul Akbar, shine ranar lahiya da za a haɗu a taron Arafa. Idan ka cire waɗannan sai ka gaya mana ina ne inda kuma Allah ta'ala ya shar'anta wani biki. Duk wani abin da za ka ce ibada ne to dole ka kawo masa dalili, kuma dalili ba wai da molon kai ake kirkirarta ba. Ba duk abun da yake addini ne wallahi Allah ya maida shi ɓoro-ɓoro yake addini. In ka buɗe Kur'ani kana buɗewa yanzu duk wanda zai ce maka Allah ɗaya ne sai ya yi wahala neman aya? Ko jariri da aka haife shi in ya fara magana in ka ce masa kul huwallahu ba zai ce maka ahad ba? Yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake shi wahdahu la sharika lahu, haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shi ma yake, shi kadai ne cikin annabta da manzanci, ba a yarda ba ka goya masa komai. Duk wanda zai shar'anta idan ba annabi bane ba shari'a bace. Ubangiji ta'ala ya mana gamon katar ya dace da mu. Saboda haka duk abin da za mu rike shi a matsayin shari'a to mu nemi dalili daga Alkur'anin Allah da kuma hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, shine mun hau tudun nasira. Amma duk abun da ba a Kur'ani yake ba, ba a hadisi yake ba, in muka dubi alqurunul mufaddala muka ga babu wanda ya taɓa yinsa, wallahi da addini ne da su rigaye mu. Law kana khairan ma law kana khairan la sabaquna ilai, da.
Da alkhairi ne yin abun da yanzu ake kiransa addinin, da sun rigaye mu. Al'ilmu qala Allahu qala rasuluhu qala sahabatu laysa bitanwihi. Ilimi, in an ce ilimi, ka ce Allah ya ce, ilimi annabi ya ce, ilimi sahabbai sun ce. Idan aka nema Allah ya ce babu, annabi ya faɗa babu, sahabbai fa me suka ce akai ba su yi magana ba, ka ce wannan wargi ne da kuma ɓata lokaci. Ka tattara naka ina ka tafi gwajar manzon Allah da kuma gwajen sahabban manzon Allah, shine tsira. Jama'a mun gane? Duk abun da ka sani ba Allah ya ce ba, ba annabi ya ce ba, ƙyale shi, ba addini ba ne. Ubangiji ta'ala ya mana ga munkatar. Saboda haka Allah ya ce kazalika nukhrijul mauta, kamar haka muke fito da matattu, la'allakum tadhakkaruna, ko za ku wa'astu. Jama'a, mun kawo waɗannan kissoshin ne gaba ɗaya saboda mu fassara faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala la'allakum tadhakkarun, ko za ku wa'astu. Allah ya sanya mana ababe da za mu ɗauki izina a cikin Alkur'ani mai girma. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu gama da duniya lafiya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana gaskiya, ya ba mu ikon bi, ya nuna mana bata, ya ba mu ikon guje mata. Haza huwa ma indi wa billahi tawfiq. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Akwai 'yan uwa ɗalibai da suke karatu a manyar makaranti, jami'o'i, yau sun gama jarabawansu. Muna addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa su ga alkhairi a cikin sakamakon jarabawan da suka rubuta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa sun yi wannan jarabawan a cikin sa'a. Ina da wani exam da zan je in rubuta in Allah ya kai mu ranar 21 da 2 da 3 da 4 da 5 a garin Lagos, insha Allah ta'ala. Ina baran addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace da wannan abin da za mu rubuta. Sa'annar akwai waɗanda su gama makarantar suka yi, muna addu'a Allah ta'ala ya sanya albarka a cikin sakamako da suka fito da shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu albarka a cikin abin da suka karanta. Akwai ɗalibanmu da suke karatu a makaranti na tahfiz, irin Alaramma wadda suke ƙoƙarin haɗa Alkur'ani mai girma. Muna addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya dafa masa da 'yan uwa baki ɗaya masu karatu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya dafa musu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wa rayuwarmu baki ɗaya albarka. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Haza huwa ma indi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.